Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ciyaman, a matsayinka na shugaban ƙungiyar kare mutunci na Najeriya gaba ɗaya, yau mun haɗu da kai a jihar Daura. Muna so mu ji me ya jawo hankalinka har ka shigo wannan taro da ake yi na sallar gani.
Alhamdulillah, zuwa na garin Daura a matsayina na shugaban ƙungiyar kare mutunci, zuwan yana da matuƙar muhimmanci. Dalilin da ya sa na faɗa haka, sabga ce ake gabatar da ita sada zumunci na ɗaya, sannan kuma sabga ce da ake baza capacity a lamarin. A matsayina na shugaban ƙungiya kuma wanda yake jagorantar duk wani matashi da ke ƙoƙarin baza capacity da kare mutunci, ya kamata a ce duk inda aka ɗan motsa, in dai harka ce ta baza capacity, a gan mu a kusa-kusa.
Ok, wannan shine dalilin zuwan kenan.
Shine dalilin zuwa na garin Daura.
Ok, to a masarautar Daura, kana da wani muƙami ko kuma mu ce wani sarauta da aka yi maka ne ko kuwa dai?
Eh. Eh to, a masarautar Daura gaskiya dai ba ni da muƙami, amma kuma ƙungiyar kare mutunci tana da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Dan hatta shi magajin wannan sarautar Daura, Ɗan Baram, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiya ne wanda yake ba ta gudunmawa kuma iyayen ƙungiya.
Da masarautar.
Sannan akwai maji. In na fara dai faɗo maka dai suna da yawa dai sosai.
Ba su ƙirguwa dai.
Sannan kuma akwai wannan kare wannan cika aikin ƙasa wannan Daura, shi ma ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar kare mutunci ne. To kaga ƙungiyar kare mutunci tana da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ƙasar Daura, kuma insha Allah ciyaman ɗin ƙungiyar kare mutunci yana shiri na musamman wajen ansar sarautar kare mutuncin ƙasar Hausa. Insha Allah nan gaba kaɗan muna fatan haka.
Ok, wato kai ma dai zaka shigo cikin masarautar Daura.
A insha Allah ai masarauta ce mai capacity.
Nan ba da jimawa ba.
Ya kamata a ce shugaban ƙungiyar kare mutunci ya anshi sarauta a ƙasar Daura. Ƙasar Hausa kenan insha Allah.
Ok, to me zaka iya cewa game da ita kanta masarautar bayan shigowar ka gari?
Eh to, gaskiya masarautar Daura masarauta ce wadda ba iya 'yan Daura kaɗai za su yi alfahari da ita ba.
Gaskiya ne.
Al'umma musamman Hausawa da muke na arewacin Najeriya, duk ƙasar da kake za ka yi tinƙaho a kan cewa lallai kai ɗan Najeriya ne, kuma masarautar Daura a Najeriya take. Ko da ba a garin Daura kake ba, amma za ka yi tinƙaho masarautar Daura a Najeriya take, domin masarauta ce gaskiya mai tarihi wadda kuma ake gabatar da al'adu na gargajiya wanda in dai ka shigo kawai sai abin ya burge ka. Duba da yanayin yadda abubuwan suka dinga kasancewa, kusan mahaya 30 da wani abu suka yi convoy.
Gaskiya ne wannan.
Mutum 30 da wani abu kenan. An ce 35 ne wanda suka fito wannan ralin.
So jiya an yi sallar gani na farko, yau an yi sallah na biyu. So a kai naka ganin, wa kake ganin ya ci wannan, ya fi baza capacity a wannan fitowa da aka yi?
To gaskiya dai wannan hawa da aka yi jiya da yau na sallar gani a garin Daura, wanda ya fi kowa capacity, ko in ce wacce ta fi kowa capacity, Lubna.
Lubna.
Eh, duba da Eh to, sarauniyar ƙasar Hausa.
Sarauniya kenan? Gaskiya ne wannan.
Duba da yanayin mutane suna ta maganganu a kai wajen cewa ta kawo wani sabon abu wanda ba a taɓa yi ba. Ita ce mace ta farko da ta fara hawa
ƙasar Hausa.
A ƙasar Hausa.
Kuma ta fi duma mata capacity.
Ta hau doki ta yi hawa kamar yadda kowa yake yi. Sannan kuma ita ce mace ta farko wadda ta ɗora mata akan raƙuma. Wannan abin ya ƙayatar da mutane sosai da sosai. Ka san wani abu ba wai ka zo da tarin jama'a ba. Ka kawo sabon abu wanda zai ɗau hankalin jama'a.
Eh, wanda jama'a za su yi magana akai.
Yau wanda jama'a za a dinga samun cece-kuce a kai, shi ake buƙata.
Shine capacity dama.
Alhamdulillah, gaskiya dai ni dai a matsayin na shugaban ƙungiyar kare mutunci ita zan ba wadda tafi kowacce capacity a wannan hawa da aka yi na sallar gani.
To gaskiya ne. Bayan wannan muna so mu ji, shin shugaban ƙungiya yana da ra'ayin shiga jihar Katsina ko ko iya Daurar ce kawai yake da ra'ayi?
A to, ai ta ƙungiyar kare mutunci nationwide ce. Duka duniya ce.
Gaba ɗaya duniya ce kenan.
Eh, akwai shugaban ƙungiyar kare mutunci a Katsina. Kaga kuwa shugaban ƙungiya ko da yaushe zai iya zuwa Katsina. Sannan kuma akwai 'yan kare mutunci a Katsina.
Gaskiya ne. To amma ai da yawa ba su san waye shugaban kare mutunci na jihar Katsina ba. Za mu so mu san waye daga bakinka.
Dangote Gonar Waya.
Dangote Gonar Waya.
Eh, shine shugaban ƙungiyar kare mutunci na garin Katsina. Sannan kuma yana da ciyamomi a ƙasan shi, wanda hatta ciyaman ɗin garin Daura a ƙasan shi yake. Wanda muke ta abubuwan gabatar da taron hawan nan tare da shi ana.
Ok, to Akwai lokacin da aka ware wanda za a shiga jihar Katsina koko?
Wato Baffa.
Saboda jama'a na Katsina suna so su ji yaushe ciyaman zai shigo garinsu.
Eh to, gaskiya ko a satin nan da zai shiga, na so in shiga Katsina, zan je Jibiya, za a yi ɗaurin auren shi amma a Jibiya.
Duba da yanayin tsaro na Katsina ya sa muka haƙura.
Gaskiya ne, ciyaman. Ciyaman ba zai so a samu matsala ba gaskiya.
Na to kaga sabga ce da ko da na ce ma ya zo mu je, ce mu wallahi ba za shi ba, wai ai kidnapping din fans ɗina ne, wasu suna TikTok suna live suna mana liking.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kai na ce to gaskiya to mun dai janye dai zuwan mu dai. Amma insha Allah nan gaba kaɗan bayan taron mu da zamu yi na ƙasa a nan jihar Kano, za mu so mu taro a jihar Katsina insha Allah.
Asalin ƙwaryar Katsina, ba wai
Asalin cikin garin Katsina da yardar Allah.
Ok, to muna so mu ji bayan ka zaɓi mace a cikin wanda suka tafi kowa kare mutunci, da yake dama ita kaɗai ce wadda ta hau kuma ta baza ma ta riƙe ma kowace mace capacity ta. To muna so mu ji, kamar yadda masu kallon mu da kuma wanda suka je kallo suke ta magana akan Ja'oji da Dokaji, muna so mu ji shin kai a naka ɓangaren wa kake ganin ya lashe wannan zango na fitowa da aka yi?
To, Ja'oji da Dokaji. Alhamdulillah, gaskiya dai ka san me ake cewa Ja'oji gaskiya ya baza capacity yadda baka tunani.
Gaskiya ne wannan.
Duba da yanayin ɗan Kano ne shi, kuma duk inda Kanawa suke suna ƙoƙari wajen kare mutuncin garinsu.
Gaskiya ne.
Dan banda waccan macen da ta baza wancan capacity, ba fa wai fin Ja'oji wai kashe kuɗi te ko na ba, ka gane? Ita kawai ta kawo wani abu ne Yauwa, ta kawo wani abu sabo ne, ita ce mace ta farko ta fara hawa a kaf garin Daura tun daga lokacin da sarakuna maza suka fara mulkin garin Daura.
Saboda tana mace sabo.
Ba a ƙara samun wacce mace ta yi hawan doki ba sai ita. Sai sa ta ci wancan, tafi kowa capacity a wajen taron.
Amma bayan ita?
Amma bayan ita gaskiya Ja'oji za mu sa, don mun so Ja'oji ma ya anshi kambun shekara a wannan garin, ya kai mana shi jihar Kano celebration, amma dai to waccan macen an ɗan ɗaga mata ƙafa. Amma ita ma fa shekara mai zuwa sai ta jira.
Amma da yawa masu wanda suka je kallo da kuma masu saurare, tun farkon sallah da muka yi posting, mun ga suna ta magana akan Dokajin. Wasu da yawa ma ba su magana kan Ja'ojin ba.
Kana ji?
Shin dan yana ɗan garin ka ne ko dai?
Bara ka ji in gaya ma. Ja'oji ya baza capacity. In ka cire wancan macen, kawai ita darajar ta don mace ce. Ta ko mace, abin da ya ji hankalin jama'a kawai mace ta hau. Ka gane? Amma gaskiya Ja'oji ya fi kowa capacity a wajen taron.
To ita kanta ƙungiyar kare mutunci ta shigo jihar Daura, kuma magana ce ta sarauta. Shin a cikin abubuwan da aka yi a masarautar akwai wani al'adu da aka ɗan nuna wanda kai ya ja ra'ayinka akai koko? Koko ita ƙungiyar komai tana shiga?
Ita ƙungiyar kare mutunci duk sabgar da za ta shafi ta matasa, ta al'umma, to gaskiya tana ciki. Barantana sabga irin wannan ta za a baza capacity, za a kare mutuncin al'adun wannan Hausa. Kaga dole ƙungiyar kare mutunci ta zo.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah mun samu kyakkyawar tarba ga jama'ar Daura. Kuma mun fito cikin mutunci, cikin daraja, mun kalli hawa, hawa dai sai hamdala sosai da sosai.
Ok, to masha Allah, shin akwai wani abu da kake shirya musu wanda kake ƙoƙarin faranta ma waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyarka?
Eh, gaskiya za mu yi iyaka ƙoƙari shekara mai zuwa. Yau a ce ga allon ƙungiyar kare mutunci a cikin jerin tawaga da za su hau shekara mai zuwa a ƙasar Hausa na sallar gani. Insha Allah za mu iya kowanne ƙoƙarin, kuma al'ummar iyan ƙungiyar kare mutunci da suke kowace jiha, suke kowane gari, za mu zo mu kare mutunci a garin Daura mai hawan sallar ganin nan insha Allah.
Ok, to magana ta ƙarshe, wani irin kira za ka yi ma matasa domin su ma su shigo wannan layi na baza capacity?
Eh, kira da zan yi wa matasa shine kamar yadda kowa ya sani, da mun so mu yi taro na ƙungiyar kare mutunci a nan garin Daura, sai wannan magajin gari ya ɗan hana, duba da yanayin ya ce kar security su rarraba hankalinsu gida biyu, ga hawa ga tarurruka da za a yi a guri daban-daban, ya sa aka ɗaga wannan taro. To kira da zan yi, insha Allah muna ƙara ba ku haƙuri, kuma insha Allah nan gaba kaɗan za mu sanar da ranar da za mu yi wannan taro mai girma a nan garin Daura insha Allah. Muna kira da kowa ya fito a yi taro cikin mutunci, cikin daraja.
Masha Allah, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu da shugaban kare mutunci na Najeriya gaba ɗaya, wato Abdul Turaki. Mun gode sosai.
To masha Allah.